Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid kashi na 43. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Alamin ya shigo ofis ɗin, kallonta ya tsaya yi daga bakin ƙofa, can ya ƙaraso ya iso gabanta. Ya durƙusa yana kallon kyakkyawar fuskarta. Jasmine ɗin da yake tunawa ya yi murmushi yana nazarin yadda za ta ɗauki labarin abin da ya same ta. Da kamar ya tashe ta ta gyara kwanciya, sai kuma ya fasa don kar ta bashi nashi tsaraban marin. Kamar yadda ya fuskance ta, yarinya ce mai cike da tsiwa. Miƙewa ya shiga bedroom don yin wanka, ko da ya fito daga ɗakin masallaci ya fita ya sallah azahar. Yana dawowa ya same ta har lokacin tana bacci. Kujerar ya shiga buga a hankali, ta buɗe ido da sauri ya koma baya ya ce, "Ki tashi ki sallah." Gyara zamanta ta yi tana masa wani kallo ta ce, "Ka ajiye ni ina ta jira." Ya ce, "Sorry please." Miƙewa ta yi ya nuna mata ɗaki ya ce, "Akwai toilet a ciki." Bata ce komai ba ta shiga bedroom ɗin. Ba ɗau lokaci ba ta fito ya ce, "Me yasa baki ci abincin ba?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Abincin gidanmu kawai nake ci." Zaro ido ya yana kallon ta sosai, ta bashi dariya, sai dai ya dake bai yi ba, kallon jikinta ya ce amma sai kuma ta shiru ya ce, "Saboda me?" A hankali ta ce, "Ba kayan nan ne jikina ba." Murmushi ya ce, "Eh, nurses ne suka canja maki. Ai kin yi kwana 3 fa a nan." Kan ta ce komai ya miƙe da sauri ya ɗauko hijab ɗinta da ke ɗaki. Ya miƙa mata, karɓa ta ya shimfiɗa mata darduma ta ce, "Idan na gama za mu wuce ko?" Kai ya gyaɗa mata, ta hau darduma ta tada sallah. Kallonta kawai yake har ta idar, ta jima zaune kan darduma kafin ta miƙe ta ɗauke tana kallon sa ta ce, "Na gama." Miƙewa ya miƙa mata makullin motarsa ya ce, "Jiki. Ki duba parking space ki jira ni." Karɓa ta yi ta fita. Bayan kusan minti 5 ya bi bayan ta tsaye ranta a gun. Ya ƙarasa ya karɓi makullin sannan ya fita gun motar shi tana biye da shi. Front seat ta buɗe ta shiga. Bayan ya tada motar cikin minti 15 suka isa gidan Junaid. Kallonta ya zai magana ta ce, "Ka kira shi da sauri." Buɗe ido ya ce, "Ciki za mu shiga." Haɗe rai ta yi ta ce, "No, no, ni ba zan shiga ba." Kallonta ya tsaya ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ba zan shiga ba. Ni dai ka taimaka ka ban kuɗin transport in fita in nemi park inda na je. Idan na je gida insha Allah zan aiko maka da kuɗinka. Ka bani account number ka." Zaro ido ta yi ta ce, "Wayyo, ina wayata?" Lokaci ɗaya ya ji ransa ya ɓaci ya tsira mata ido yana kallo. Ta yaya take ta zama mara mutunci haka? Wace ce ita da za ta dinga faɗin kuɗi haka? Cire glass ɗin idonsa ya ce, "Amma hakan bai dace da ke ba Zara." Wani kallo ta watsa mishi ta ce, "Ina so na je gida." Buɗe motar ya fice ya bar ta. Binsa ta yi da kallo can ta buɗe motar ta fita ta bi bayan shi. A hankali ya murɗe ƙofar falon ya shiga, kwance ya ga Junaid kan doguwar kujera. Idon salimshi. Ya juya ya kalle ta ya ga ita ma ta leƙo ta sake ƙarasawa ya falon ta bi bayan shi. Duka ya yi kusa da shi yana kallon shi, lokaci ɗaya ya buɗe idonsa da ya kaɗa yana kallon shi. Alamin ya ce, "Bacci ko?" Bai jira cewarsa ba ya dafa kan shi ya ji zafi, miƙewa zaune Junaid ya yi. Ya riƙe kanshi cikin sanyin murya ya ce, "Na yi nadamar komai abokina, ka gaya min tun daga farko zan iya nadama." Alamin ya ce, "Kar ka ci haka.
Baka san ladan da Allah zai baka ba. Girgiza kai Junaid ya zuciyarsa na buga ya ce Allah na yi nadama. Zara da ke tsaye daga bakin ƙofa ta karaso cikin falon kamar mai tausayin ƙasa. Kallon ta Alamin ya yi don ya san Junaid bai san tare suke ba, durƙusawa ta yi ɗan nesa da su tana kallon Junaid. Cikin sanyayyen muryarta ta ce ka yi haƙuri. Ɗago kai daga sauri yana kallon ta, ta sunkuyar da kai ta ce ka yi haƙuri. Amma kai ka fara. Wani kallo ya jefa mata, ta turo baki ta miƙe tana kallon Alamin ta ce shikenan. Murmushi Alamin ne ya ce to bai ji abin da kika ce ba. Kallon Junaid ta yi ta ce na ce ka yi haƙuri. Da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya miƙe ya ce sorry for yourself, ki ba kanki haƙuri. Daga haka ya nufi stairs, zaro ido ta yi ta bi shi da kallo har sai da ya haura sama ta kalli Al'amin ta ce ka gani ko? Dama na gaya ma ba shi da mutunci. Murmushi Alamin ne ya ce ke ma kuma haka. Taɓa baki ta ce don Allah ka kai ni park, zan je zan gane hanya. Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Alamin ya ce okay, zauna ina zuwa. Sama ya tafi ta dinga bin falon da kallo, babban hotonsa da ke manne yana sanye da yunifom ɗin hannunsa riƙe da hula ta tsira ma ido. Can ta ƙara sabon hoton tana kallo kamar mai nazari. Sai Alamin ya samu Junaid a ɗaki ya ce, kaga Junaid, kaga dai ta baka haƙuri, please ka sa lokacin da za ka kai ta gida zan raka ka. Girgiza kai ya ce ni babu inda zan je. Haɗe rai Alamin ne ya ce ka daina haka malam, wannan aikin ka ne. Zaunawa Junaid ya ce kaga ka ƙyale ni Ahmad, babu inda zani. Ka bar ni fara tunanin yadda zan gyara duk abin da na ɓata a kan yarinyar nan. Za ka iya ɗaukan ta ka kai ta gida, duk ɗaya ne. Tausayin sa Al'amin ya ji bai kuma cewa komai bai juya ya fita. Sai ya ganta bakin ƙofa ta wani haɗe rai, Alamin bai kalle ta ba ya fita ta bi bayan shi. Suna tafiya ta ce ba zai kai ni gida ba ko? Alamin ya ce eh. Tsaki ta yi ta ce da na sani ban zo ba shi haƙurin ba ma. Alamin bai tanka mata ba ya shiga mota, ita ma ta shiga. Sai da suka kama hanya sannan ta ce to ina za mu yanzu? Bai kula ta ba ya iso gidan shi, fakin yayi ya fita, ita ma ta fito a fusace ta ce me haka? Da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya kalle ta ya ce sai na shirya zan tafi da ke aiko. Ba ni da mai a motata. Kuma ai dole sai da izini, so dole na zo gida. Ta ce wace oke gidan ya nufa ta bi shi. Hafsat na kicin ta ji shigowarsu falo ta fito. Sanar da zuwa ta masa ya amsa ya tafi sama ta karasa kusa da Zara tana murmushi ta ce welcome Jewel. Kallonta kawai Zara take irin kallon mamakin nan da ya yi kama da na rainin hankali. Still Hafsat ta yi tana kallon ta. Al'amin ya sako ya ce matata ce Hafsat. Murmushi Zara ta yi ta ce oh sorry, nice to meet you sister Hafsat. Kasa cewa komai Hafsat ta yi, Alamin ya yi murmushi ya ce mata za mu yi waya an jima. Daga haka ya fita. Zara ta ce ma Hafsat sai an jima, ta fita ita ma. Sai da suka ɗau hanya ta ce me isa take kallo na haka? Da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce saboda kin canja mata ne. Zaro ido ta ta ce ta sani ne? Gyaɗa kai yayi ya ce eh. Ta baki ta yi ta mai da kanta a jikin kujera ta ce ni ban taɓa sanin wata mai kama da ita ba ma a rayuwata. Murmushi ya kalli agogo hannunsa ya ga ɗaya da wani abu ya ce kika ce Bauchi ko? Kai ta gyaɗa mishi ya ce ina a Bauchi. Ta kada kai ta ce idan mun je zan gane hanya. Bai kuma cewa komai bai ɗau wayarsa ya dialing ɗin lambar dad ɗin shi. Yana ɗaga ya ce zai ɗan je Kano wani aiki ya dawo. Suna gama waya ya kira Ummi ma ya gaya mata haka. Ajiye wayar ya mai da hankalinsa kan driving ɗin da yake. Ba su yi nisa da fara tafiya ba ta ce ina jin yunwa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce ke da baki cin abinci idan ba na gidanku ba? Ta ce eh, soft drink kawai nake so yanzu. Murmushi ya ce to shi daga gidan naku aka yi shi kenan. Bata kuma ce masa komai ba ya fakin ya fita wani shopping mall ya siyo mata drink da snack, karɓa ta yi ta ce thank you. Ƙarfe 4 saura suka shigo Kano ya kalle ta ya ce ina ne nan? Buɗe hannu ta yi alamar bata sani ba ya ce Kano. Ana kiraye-kirayen sallar isha suka shigo Bauchi. Ya ce kin san ina ne nan? Gyaɗa masa kai ta ya ce to Mun yi sauri ko ba mu yi ba? Hannu ta buɗa masa alamar bata sani ba ya ce, to wani unguwa kuke? Ta ce kawai ka dinga tafiya zan nuna maka. Ya ce ok. A ɓangaren Junaid kuwa suna barin gidan ya yi kwanciyarsa duk ya rasa me ke mishi daɗi. Har magariba yana ɗaki ga wani zazzaɓi da yake ji. Sallah ya yi ya ɗau makullin motarsa ya fita. Gida ya nufa duk jikinsa a sanyaye. Yana da damar abin da ya yi. Gaba ɗaya ya rasa yaya zai yi. Fakin ya a ƙofar gidan ya kasa fitowa ya haɗe kansa da sitiyari ya kusa minti 15. Kafin ya fito jiki ba ƙwari ya shiga kamfan ɗin. Tafiya yake kamar bai sanyi don bai ma san me zai fara ce ma mominsa ba. Bai san ta inda zai fara ba. Me isa hakan yake faruwa da shi? Shi kuma irin tasa ƙaddarar kenan. Shafa kansa ya yi ranar da ya fara ganin Zahra ya faɗo mishi murmushin takaici ya yi, ya saurin kau da tunanin ido ya da Hadiza da ke tsaye sakale da jakarta alamar tafiya za ta yi gani ƙafa hannunta. Umma da Hajiya na tsaye a balkoni ɗin. Suna hango shi Umma ta mata alamar da ta shiga falo da sauri ta shiga ta kullo ƙofar. Girgiza kai ya yi nufi balkoni ɗin. Umma da Hajiya aka kafa masa ido da mamaki don a tunaninsu gaishe su zai zo yi. Ko kallonsu bai yi ba ya buɗe ƙofar ya shige falon. Hajiya ta zaro ido ta ce ikon Allah me haka Ahmad? Hadiza da ke tsaye falon ta zaro ido ganin sa bai yi wata wata bai binciko ta ya kai mata naushi a baki. Wani ƙara ta yi Umma da Hajiya da tuni suka shigo falon suka shiga salati. Suna tambayar yana da hankali kuwa ko sauraron su bai yi ba ya fusgo ta ya fito da ita tsakar gidan. Dukan ta ya shiga yi yana bal da ita kamar an aiko shi. Ta dinga ihu tana cewa a taimake ta. Tun 'yan matan gidan suka fito momi ma ta fito. Sajo da aka duro ɗazuma aka fito Hajiya da ko'ina na jikinta rawa yake. Ta dinga jan Junaid murya can ƙasa tana cewa ina ma laifi ta yi maka. Idan laifi ta yi maka ka yi haƙuri Ahmad. Karfa mata asiri ko sauraron ta bai yi ba bugunta kawai yake kamar an aiko shi. A fusace Hajja ta ƙaraso ta fusgo shi ta sauke mishi mari ta ce don uwarka Amina. Dama shirin tafiya gidanka nake yanzu ban taɓa tunanin cewar da mahaukaci Muhammadu zai yaɗa jikata ba. Ita Umainar ka sakar min ko? Tsabar haukan naka ya girmama har gida kake zuwa jibgan mutane yanzu. Ƙoƙarin gudu Hadiza take wani fusgota ya kuma sauke mata mari. Abba ne ya shigo kwamfan ɗin daga masallaci ya tsaya da mamaki yana kallon tsakar gidan. Junaid da banda tafasa babu abin da zuciyarsa take ya fara waige-waigen inda zai ga Umaina. Ganin bata kamfan ɗin ya ji Hadiza ya bar part ɗin. Momi duk aka bi shi da kallo ya shiga har falo da ita. Salati Umma ta dinga yi tana cewa anya Ahmad lafiyarsa kuwa ku ceci 'yar mutane don Allah. Fitowar Humaina kenan daga ɗaki ya jefar mata da Hadiza a nan gabanta. Yana kallonta sannan ya juya ya fice daga falon. Kallon mamaki Humaina ke mata tuni duk aka shigo falon. Abba kan dama fat ɗinsa kawai ya nufa. Hadiza da ko'ina na jikinta rawa yake ta miƙe da sauri za ta fita Humaina ta riƙo ta ta ce, me ya kawo ki nan? Juyawa ta tana waigen inda za ta ga su Umma Hajja ta ce, ina kika santa? Hawaye ne ya cika idonta ta ce ita ta ja min komai ni ban santa ba. Hajja ta ce yo ni ɗazu tare muka shigo gidan nan da ita, ita ce ma ta shigo min da kayana daga adaidaita, kuma ta ce min ita 'yar wan Bilki ce. Me ta miki? Kuka sosai Umaina ta fara ta durƙushe a gun ta ce ita ce silar komai, ita ke zuwa gidana kullum. Salati Hajja ta saki ta ce ita ta sa ya sake ki kenan. Humaina ta gyaɗa kai, hawaye na sako mata. Hajja ta ca kuma Hadiza ta ce ni dama na san bayin kan jikana ba ne wannan, na san ba zai aikata haka a banza ba. To ko ki faɗi wanda ke tura ki gidanta ko in zuba miki fetur yanzu in babbaka ki. Juyawa Umma ta fice daga falon Hajiya ta bi bayanta da sauri Hajja ta kwaɗa mata wani mari. Ta ce ba za ki yi magana ba. Momi da duk jikinta ya sanyi ta ƙaraso ta ce ki haƙuri Hajja ki sake ta.
Wani kallo Hajja ta watsa mata ta ce, ke ja can dalla. Shaƙe ta Hajja ta yi ta ce, ba za ki yi magana ba. Hadiza ta fashe da kuka ta ce, ni Umma ce da Hajiya suke tura ni. Salati Hajja ta saki ta ce, suke tura ki ki yi me? Shiru Hadiza ta yi. Hajja ta ja ta zuwa gun TV tana neman wayar wuta. Ta ce, ba za ki ga ikon Allah idan baki buɗe baki kin bani labari ba. Juyawa Humaina ta yi, hawaye na bin kuncinta, ta koma ɗaki. Hadiza ta yi mugun tsorata. Jikinta na rawa tana hawaye ta ce, wallahi tura ni suke in je in dinga zuga ta. Hajja ta sake ta tana tafa hannu ta ce, na ga abin da ya ishe ni. Dama su suka kashe majika ta aure, to su ma nasu rawa yake yanzun nan. Ina Muhammadu? Daga haka ta fice daga falon kamar za ta tashi. Jigun Momi ta yi tana kallon Hadiza da ke ta waige-waige kamar munafuka, can kuma ta fice da gudu daga falon. Tafiya kawai Al'amin ke yi a hankali haka kawai gabansa ke faɗuwa. Ganin unguwar da ta nuna mishi, wainan za su bi tafiya mai nisa suka yi ta ce nan ne. Juyawa da sauri yana kallon ta ya ce ina. Nuna masa babbar gate ɗin ta yi yana bin ko'ina da kallo, ganin canji da ma ta ce nan ne. Kasa daina kallon ta ya ce, ta ce kawai ka yi hon sai ka sauke gilas zan musu magana. Girgiza kai ya ce, wai gidan sarautar nan? Kallonsa ta tsaya yi kafin ta ce eh gidanmu ne. Ɗauke kai ya yi can ya juyo ya ce kina nufin mahaifinki sarki ne? Buɗe motar ta shiga ƙoƙarin yi ta ce eh mahaifina sarki ne. Danna hon ya yi kamar yadda ta ce har lokacin idonsa na kanta. Ita kwa sai kalle-kalle take fuskar ta ɗauke da mamaki. Ganin canji da dama wasu dogarai ne suka fito suna kallon motar. Ƙarasowa suka yi ya sauke gilas tana kallon su ganin bata gane ko ɗaya daga cikinsu ba. Ta buɗe motar ta fito ta ce ku buɗe mana hanya. Ɗaya daga cikinsu ya ce daga ina? Fitowa Al'amin ya yi. Ya ce baƙi daga Katsina. Buɗe musu hanyar aka yi ya koma mota ita ma haka ya ja motar ya shiga ciki. Tafiya mai tsayi suka yi kafin suka yi wani gate. Kallon Al'amin ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Wasu masu gadi ne suka ƙara gun motar suka sauke gilas. Ɗaya daga cikinsu ya ce daga ina? Kallonsa kawai take don shi ma bata san shi ba. To yaushe aka canja masu gadi haka? A taƙaice ta ce buɗe mana gate. Alamin ya ce sorry, baƙi daga Katsina, mai martaba na sane da zuwanmu. Komawa ai aka buɗe gate ɗin ya ja motar zuwa babban harabar masarautar. Jiyowa ce da sauri ta kalle shi ta ce, ni gaba ɗaya wajen nan ya canja min. Kashe motar yayi ya ce, ta yaya canja miki? A hankali ta ce na ga canji da yawa. Buɗe motar ta yi ta sauka shi ma ya sauko har ta nufi ƙofar shiga fada. Sai kuma ta juyo tana kallon shi ta ce ni zan bi ta a baya. Maybe abbana na tare da baki kawai ka biyo ni. Girgiza kai yayi ya ce no zan tsaya a nan. Ta baki ta ta juya ta ɗau hanyar daban ya bi ta da ido har ta ɓace mishi. Ajiyar zuciya ya sauke ya koma can inda wasu bishiya ke jere. Ya ja baya daga fararen kujeru ya ja ɗaya ya zauna. Wayarsa ya ciro ya shiga kiran layin Junaid. Bugu uku ya ɗaga. Alamin ya ce, am muna Bauchi dama. Junaid da ke zaune a laptop gaban shi ya ce ok ya yi kyau. Shiru Alamin ya yi kafin ya ce ka san me? Ajiye laptop ɗin ya yi a gefensa ya ce ni yanzu ka ƙyale ni. Murmushi Alamin ya yi ya ce ok good night. Katse wayar Junaid ya jefar da wayar hannunsa ya miƙe ya fice daga ɗakin. Sai yan uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam kwana lafiya.